Yaron nan da na ce zai kawo kayayyaki ko ya kawo?
Eh, ya kawo sako.
Ok.
Ai an gaya maka baka sani ba Ibrahim, akwai labarin. Ka san shi wani lokacin aka zauna ana cin abinci, nan bayanai suke zuwa daki-daki. Ai bayanin da nake so in ma, wato ba wani abu ba ne, so nake muna gama cin abincin nan kana tashi kafin ka tafi ofis ka biya su to kaga irin ɓarnar da ɓerayen gidan nan suka yi mana. Ɓerayen nan sun mana tatas, kayan abincinmu sun kwashe.
Yanzu ke Wasila, ya aka kike barin ƙofa a buɗe har ɓeraye suke shigowa gidan nan?
Ka san fa su ɓerayen kala-kala ne. Akwai ɓeran birni, akwai ɓeran daji, akwai ɓeran gida, akwai ɓera mai kafa mai yatsu. Kala-kala ga sanan. To mu mai kafa shi ne ya addabe mu a cikin gidan nan. Ina gaya ma.
To wannan wani irin ɓeraye ne manya-manya haka? Kika ce har suna iya jan buhu?
Kalau.
A to wannan ɓeran ba na lafiya ba ne. Gaskiya zan je in nemo malami a yi addu'a.
A'a, me ya zafi? Babu wani malamai da za a kira. Tunda dai baka gane ba. La sarki. Wato yaro yaro ne ko da yaron giwa ne. Ibrahim kenan. Tunda baka gane ba, yanzu nan zan fahimtar da kai. Ba wasu ba ne berayen nan illa sirikarka Asabe, mahaifiyar matarka gata nan. Matan nan jiya da daddare da ta zo nake gaya ma da ita da yarta gata nan da suka dinga jan buhu, ina ji a kunne na kwali ja ake sai da ta cika mashin din a daidaita sahu kat, ina jin sa ija ita shi ya tafi. Da ka yi magana a ce ka faye sa ido, da ka yi magana a ce ka faye rashin haƙuri, ba za a ci arzikin ɗanka ba. Shikenan cin arziki don kayan kuɗi sai a hana ka sakat kayan abincinka a gida, ba za a bashi ka yi buƙatar ka da shi ba. Haka na faɗa, haka na ce, ka ƙyale min kai aya. Abinda na faɗa kenan, uwar taki Asabe mai kama da maroƙiya, ko kuma in ce maroƙiya sak, ko ba maroƙiyar ba ce. Sai a ƙi faɗan gaskiya? Ko kuka sani, ni abinci yanzu na fara ci. Da ka riga ka ɗauko ƙare dangi mu cinye, ka koma ka kuma ƙaro wani kayan abincin. Zan fasa ci ne? Wani ma ya rawa bare ɗan makaɗi, ita ma da ta haifi ta baka ta zo ta naɗe ta tafi bare ni. Da na haifa na yolanci kayana. Sai ka sani ka ci an taɓa zuciyarka.
Gaskiya ne Ibrahim, ba zan jure wannan rashin mutuncin da ake min a gidan nan ba. Cin fuskar nan da ake min ya yawa a gidan nan. Akan me mahaifiyarka za ta ringa kiran mahaifiyata marokiya? Da shi ai talauci ba hauka ba ne.
Yi haƙuri, yi haƙuri Wasila, ki daina ɗaga murya. Ki yi haƙuri mana. Bai kamata ya zamanto wannan ya zama abun ɗaga murya ba. Ki yi haƙuri Wasila, ki daina kuka, ki daina ɗaga murya. Don wannan ba abun kuka ba ne.
A wajenka ne ba abun kuka ba tunda ba kai aka faɗawa ba. Kuma baka san ɗacin rai da nake ji ba idan aka gaya mun. A gaban ka fa Hajjiya ta kira mu da sunan ɓeraye. A rasa da wanda za a musulta ka da shi sai dabba, dabban ma ɓera. Ya ba zan yi kuka ba dan Allah dan Annabi. Wannan wace irin rayuwa ne?
Ki dakata da Allah Wasila. Ni kike gaya wa haka? Ai abin da Hajiya ta faɗa daidai ta faɗa. Eh, ba laifin mahaifiyar taki ba ne? Me yasa ba za ta zauna a inda Allah ya ajiye ta ba? Kullum tana yawo ta je nan ta je nan ta je nan. Da ba ta zo nan gidan ba roƙo da za a gaya mata wannan maganar ne? Eh, duk abin da aka gaya mata ai daidai da ita ne. Eh, in gaskiya ta zo a faɗe ta mana.
Oh, yanzu har kai ka san ya kamata? Bai kamata ka kalli mahaifiyata a matsayin mai laifi ba, domin mahaifiyarka laifinta ya ninka na mahaifiyata sau dubu. Domin ba ta da wani sana'a a gidan nan sai sa ido akan duk abin da ɗanta zai masirkanta a gidan nan.
Ke? Wasila? Mahaifiyar tawa kike kira da ya sa ido? Munafuka fa kenan.
Ni ban zagi mahaifiyarka ba kuma ban fassara ta haka ba. Domin kana goyon bayan mahaifiyanka kana musanta mahaifiyata. To ai uwa ba tafi uwa ba, kamar yadda kake son taka uwan ni ma haka nake son ta uwan. Domin duk lalacewa mahaifiyata ce, duk wanda zai ci zarafinta a duniya sai inda karfina ya kare.
Ke dakata da Allah, surutun ya ishe ni haka. Eh, ba zan taɓa hana mahaifiyata ta cewa duk wata mata maroƙiya ba, domin duk abin da ya samu shamuwa watan bakwai ne ya ja mata.
Haka zalika babu katin da ya isa ya hana ni kiran surkata da sa ido.
Wadda ta hana ni sukuni da mijina, kuma zamana da ita babu wani amfani a gare ni. Wallahi da sirka irin ta a gidan nan gwara ka auro mata uku a gidan nan in zo na da su.
Ni kike gaya wannan magana? Ni kike gaya wa haka?
Ibrahim, ka mare ni.
Na mare ki. Na mare ki.
To wallahi ni ba zan ci gaba da zama da kai a gidan nan ba. Ka je can mahaifiyarka ta aura maka matan ku zo na.
To shikenan, tunda kika zaɓi ki tafi to ki tafi. Kar ki zauna, ki je duk inda za ki je. Sha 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 so kuwa. Wadda bata san abin alkhairi ba.
Wasila, lafiya na ganki cikin wani irin yanayi?
Wallahi Bintu, zaman gidan ne babu daɗi. Kin ga uwar mijina ta tsane ni sosai, ban isa yi komai a gidan ba. Zama nake da ita kaman zama nake da kishiyoyi dubu a gidan. Komai nai babu gwaninta, komai nake yi idan tana kaina. Ban isa yi komai a gidan ba, babu sakewa. Ba na jin daɗin gidana ko kaɗan Bintu, in gaya miki.
Wasila kenan. To ai daman dole zaman haƙuri zaki, musamman ke da kike zaune da uwar miji. Haƙurin nan dai shi zaki. To duk wanda zai aure daman zaman kaɗaici zai yi mana.
Ni da zama da uwar mijin nan gwara a kawo mun kishiyoyi dubu. Ni wallahi duk abin da zan yi a gaban shi kamar a banza nake. Ni zaman auren nan ya ishe ni.
Wasila, haƙuri zaki. Kar fa ki manta, gwara ke kina cikin gidan wadata. Ki duba gidana fa ki gani. Dole fa sai ya fita ya nemo abin da za mu ci. Haƙuri zaki dai. Dole tunda kina tare da uwar mijinki, a ita ta haife shi, ba yacce zaki da ita. Dole haƙuri zaki, Wasila.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ka gane ba? A'a, ba haka ba ne. Har na taho ma fa, na ɗan yi mantuwa na dawo na ɗauka. A'a, ba matsala ba ne, ku fara mitin ɗin kawai. In ya so in na zo sai mu ɗora. A'a, kar ka damu. Yawwa, yawwa, gani nan.
Alaikum. A'a. Ka ce na yi sa'a Ibrahim, ashe kana gida. Ina wuni?
Inusa Ma'azu.
A'a.
A'a. Ya mama na ganki kina kalle-kalle haka?
Wallahi wani abu na gani wanda ya ban mamaki. Ban taɓa tunanin haka, ban taɓa zato ba. A'a, yaron nan Ibrahim. Shi fa na tarar a nan ya fa ganni na gan shi cil da cil mun yi ido huɗu. Wallahi tallahi da kika san an tsaye da gunki a gurin nan.
A'a mama.
Kin ga da sallama ta da ina kwana na duk a banza haka ya ɗebe ni ɗiban karan mahaukaciya.
Anya kuwa Ibrahim ya gane ki dan sauri yake yana da mutum da mutane.
Wallahi tallahi ya ganni. Hakki a ce mun bai ganni ba, a nan fa yake tsaye. Allah ya sa an ga annaba haka na gan shi a tsaye a gurin nan.
Ni Ibrahim zai wa haka? Zai ci ma mahaifiyata mutunci? To shi kenan. Mu zuba.
Zuwa na ne ba da wannan matsala?
To me ma bai faru ba a gidan nan mama? Zuwanki duk kaɗan aure ne ya ɓaci a gidan nan. Zuwan da kike yi.
Su dai waɗannan masu arziki ne amma mutsiyatan masu arziki.
Ai na giya miki mama, zuwan da kike yi nan ya yawa. Gashi har mahaifiyarsa da kowa duk gore suke ma a gidan nan, kullum sai kin zo.
A cikin masu arzikin ma mutsiyata ne. Ana masu arziki masu neman na ƙasa da su su tallafa mishi, amma su saboda harkar tsiya da nuna talaucinsu a fili, arzikinsu bai kai arziki ba, shi da sai an miki wani abin nan. To kin ga wallahi shiga zan daga ciki.
Ki zuba farfesu in naɗa kuma in sha AC mu je ina nan. Sai na ga abin da ya ture buzu naɗi na zubar da mutuncin kunna mun in sha sanyin nan ba inda za ni.
Mama dan Allah ke sauri ki gama cin abincin nan ki tafi. Kar mahaifiyar Ibrahim ta dawo ta same ki, domin kin san duk wulakancin da take ma a gidan nan akan zuwan ki take mu.
Kin ga ni ba ma sai kin ce min gaggauta ba. Ni ma abin da aka yi min a gidan nan tun da nake ko a labari ban taɓa ganin irin wannan ba. Inda siriki ya wulaƙanta sirikarsa ban taɓa gani ba. Iban karan mahaukaciya fa ya wuce ga ni gashi ban taɓa ganin irin wannan ba. Ni kaina abin ya tsaya min a raina sosai ma kuwa.
Ki bar ni da su mama, daga shi har mahaifiyarta sai na gane da su kuskurensu. Domin na lura makaho bai san ana ganinsa ba sai an zungure shi da kara.
Kin ga kada garin neman ɗaukar mataki, garin neman gida ki je ki rasa ido, ko ma mu rasa ido zan ci. Kar garin ki ce za ki ɗauki matakin nan uwarsa ba mutunci ne da ita ba, sai ta sa ya sako ki. To idan ya sako ki kuwa kin ga ai tusa ta ƙure wa bodari mu ko sai ai mana dariya.
Gaskiya ne.
A in ya koro ki asiri duk ya tonu. Ki ƙyale su, kar ki ce da su komai, sa musu ido. Cin arziki ne dai ba fashi.
Salamu alaikum. A'a. Sallama nake kamar ba musulmi ba ne a gidan?
Wa alaikum salam. Ni ajiya shi dama ba kya gidan ne?
Ba na nan. Kai. Gawa da maka kenan. Yan tsakani da Allah Asabe, yau ma dawowa gidan nan kika yi? Wai dudu du ni yau kwanaki nawa rabanki da gidan nan? Kika kamo hanya kika zo aka haɗa miki 19 ta arziki ranka ta kaf har da sutura aka haɗa miki. Shine tsakani da Allah yau kika dawo gidan nan, dan Allah dan Annabi ki dinga jin nauyi a cikin rayuwarki, ki dinga jin kunya mana. Kunya fa marin da aka ce.
Kin ga daga ta hajiya, ba gurin ki na zo ba, gurin yata na zo, kuma ba gurin wani bakin gardi na zo ba. Yawwa.
Asabe, kin san abin da bakin ki yake furtawa kuwa? Ibrahim din ne bakin gardi a gabana kike cin fuskata kike gaya wa ɗana irin wannan mummunar kalma?
A ku ji hajiya fa, mutumin da bai sauke farali ba ko a mafarki, dan an ce bar bakin gardi har abin yake damun ki?
Kin ga dakata da Allah, bakar sirka dai wace baki da girma sai na jikinki. In banda sanin rashin sanin ya kamata har kya gaya wa Ibrahim wani abu? Wannan ai butulci ne. Madallakan wannan abin naki butulci ne. In har kika faɗi mummunan abu game da Ibrahim, wallahi baki isa mutum ba, saboda ba abin da bai miki ba. Cin ki shan ki sutura ki ya riƙe miki ya da daraja. Gashi kin zo kin zauna kina naɗar abinci da naman kaji.
Dan Allah mama ki barta, wannan ba girman ki ba ne.
Iye, Wasila, lalle kin nuna min kin riƙa. Hakika ba mai kiwon banza ba. Kwarai da gaske kin ci abinci kin koshi saboda kin ga mahaifiyarki shine kike nema ki zage ni. Allah ya baki sa'a.
Aha, kin ga yar albarka kwashi kayan abincin nan na goshi.
To shikenan.
Ki kai su can. Ki dan kunno min fankan nan zan dan kwanta ne. In kika ji an kira la'asar daidai ki tashe ni tafi gida. Bari dan matse daidai na. Allah.
Lalle na yarda Asabe, abin kunya gaba kika bashi ba baya ba. Tabbas ke dai baki san ya kamata ba. Na rasa inda ya je ya kwaso wannan gayya. Ban san dalilin, ban san me ya gani a jikin yarinyar nan ba. Ya kwaso min wannan gayya ta rashin sanin ya kamata da rashin dattako da rashin girma.
A'a, kai da gidan ɗanka ce ba za ka zo ka sake ba. Ɗanki yata, mutum na baku sukutan gaya miki. Ziza adon 'yan birni na bashi ita san kowa ɗin wanda ya rasa. To dole ne in zo ko in huta in miƙe kafa ta hajiya. Ya za a yi? Sai dai haƙuri ciwon ido. Kunno mun fankan nan.
To Wasila, duk na ji abin da kika faɗa min. To amma Ai ita umman taki ya kamata ki bata shawara ta rage zuwa gidanki, saboda ita kaɗai ya isa ta ja miki wannan matsalar da ke fama.
Wallahi Bintu, kullum ina kan gaya mata ta bar zuwa, ni ma sai na gaya kullum kawai in ta zo gidan nan ita take jawo mun matsala da ke da wannan matan. Ina gaya mata ta daina zuwa, ta daina zuwa.
To ai fuskantar da ita zaki, ki fahimtar da ita irin matsalar da kike fuskanta akan ta a cikin gidanki.
Shikenan, ba komai.
Amma kar ki damu, insha Allah za a san abin da za a yi.
Wasila. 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 Nake ta famar rantama miki kira, me kike yi ne a ɗakin? Eh, nake ta kira ki saboda ke ga isasshiya, sai yanzu kika ga dama kika fito.
Ke haƙuri Hajiya, waya nake da mahaifiyata.
Waya kike da mahaifiyarki? Wato banda cin mutuncin da ta zo jiya ta min a cikin gidan nan, ta min tatas. Shine yanzu kika kira ta take ƙara shirya miki tugu da munafurci da kutun gwila irin wacce zaki ƙara ɗorawa a cikin gidan nan ko?
Wallahi Hajiya ba mu yi maganan ki a gidan nan ba, mu yi maganan ki a waya ba, dan Allah ki haƙuri.
In ce ko kana ji? Kana jin abin da take faɗa ba za ka yi magana ba ko? To dole ne sai ka ɗauki mataki a cikin gidan nan, don ba zan lamunci wulaƙanci da rashin mutunci ba. A ce kullum Asabe tana gidan nan, ka duba ka ga irin cece kucen da muke faman yi, sai ka ce wasu ƙananan yara kawai don mun haifi 'ya'ya mun haɗa aure shikenan masifa muka haɗa, ca nake alheri muka haɗa. Kullum tana tafi a gidan 'yarta. Wace irin jaraba ce wannan? To ba zai yiwu ba. Magana ta ɗaya ita ce ta ƙarshe, kuma na gaya ma a shata wa Asabe layi ta daina zuwa gidan nan. Shine zama lafiya, shine zaman 'yarta lafiya a cikin gidan nan.
Wasila, abin da nake so da ke, na gaji da matsalolin nan da suke faruwa yau da gobe a gidan nan, sun ƙi ci sun ƙi cinyewa. Abin da nake so ki gaya wa mahaifiyarki ta ɗauke ƙafarta daga zuwa gidan nan, domin na gaji. Kullum ba ni da aiki sai surutu, kullum abu ɗaya. Eh, kar ta ƙara zuwa gidana. Idan tana son magana da ke, ta kira ki a waya, ki je can ki same ta, amma kar ta sake zuwa gidana. Kin ji abin da na gaya miki?
To wallahi ko da mahaifiyata bata zo gidan nan ba, matsalolin gidan nan ba za su ƙare ba. Saboda mahaifiyarka ma tana samun ido a gidan nan, ban isan yi komai ba.
Ne nake sa miki idanun dan iyayenki? Me da ke da zan sa miki idanu? Mara kunya, mara mutunci? To ba zai yiwu ba a cikin gidan ɗana ki ce za ki ɗiga min iko da isa da ƙasaita, kin yi kaɗan. Yar uban wane ne ke?
Ka gani abin da mahaifiyarka ta mun ko? Daga hannunta ta yi ta mare ni. To wallahi tallahi ni sai ka raba ni da ita a gidan nan. Kawai ka nema min gidan haya in je in zo na, ni ba zan ci gaba da zama da mahaifiyarka a gidan nan.
Ni kike gaya wannan magana? Mahaifiyar tawa kike gaya magana a gabana? Wace ce ke? Eh? Kina nufin kin zama dole ne a kaina? To ki tafi ki tattaro ina ki ina ki ki zo ki bar gidan nan, ki je can ki zauna da mahaifiyar taki.
A'a.
Ki tashi mana.
A'a, dakata Ibrahim, ba za a yi haka ba.
Ki rabu da ita Hajiya, dan Allah, ta zo ta tafi gidansu. Tafi ki ba mu waje.
Ka tsaya ka saurare ni na ce maka. Duk zancen a bar gida bai taso ba. Ai ba na son rabuwar nima. Ai hakan ma da kai ka yi min komai tunda ka tauna tsakuwa aya ta ji tsoro. Ka nuna min ka haifu ɗa ne kai, na kuma gode.